Ji da kyau ko? Kin ji abin da na faɗa ko? Yawwa, ba kuma ma kin ji ɗin ba tukun. Wannan sile biyu, wannan kwabo biyu, wannan naira biyu, wannan naira ɗaya ɗaya. Idan an siya wannan guda uku naira 5 ki siyar. Kin ji da kyau? Maza ɗauki.
Ki bani goro na ficika.
Ba ni da goron fucika, ba ni da shi, makar ki tambaye ni bashi. Dan ni ma kuɗi na zuba tsaba na je na siyo, ba bashi na siya ba. Tsayuwar me kike min aka kuma?
Inna dan Allah ki bani karin kumallon safe.
Karin kumallon safe tafalilin ki zauna rana ta yi ki da kwantai, je kin da yana jiran ki kyaci.
Haba ta bawa. Ai da kin bari ta yi karin kumallo.
Allah. Zaƙin zaka fera mai gida da firar kabewa, ina ruwanki kan uwar haɗi, wa ya sa bakin ki a ciki kowa ya karutar gabansa.
Allah ya baki haƙuri.
Eh ya bamu. Ki tafi mana kika sani a gaba. Kar kuma ki kuskura wallahi ki damun da kwantai, ko ni dare sai kin sayar min da goro na, ki kawo min kuɗi na cas in gaya miki dan na irga. Kuma kar ki kuskura ki ba da bashi, in kin bayar kuma ranki zai ɓaci. A gidana ma na hana barantana a waje.
Dela.
Na?
Ban hana ki wannan mummunan masifar taki ta cin bashi ba.
Ai haƙuri mai gida, ka san mutum ya saba da cin goro in ba ya ci ba zai ji daɗi.
Ba na son wannan halin naki.
Ha, lallai kan na ga inda ake tsoron miji kamar mala'ika cap.
Ina kwana ba?
Lafiya lau.
Za ki tafi kenan. Amma ya na ga yanayin ki haka, me ya faru?
Ba komai.
Ya za ki je ba komai? In ga yanayin ki haka ki ce ba komai, ki ga gaskiya me yake damun ki?
In nace ta ce sai na fita tallan goro kuma ko karin kumallon safe ban yi ba.
Mu je cikin gidan.
Zinariya so soke wanka.
Salamu alaikum.
Ba ta da shi sai ta. Ke kuma mai da ke zungui zungui kika da ba na ce ki tafi ba?
Haba ta bawa. A ce mutum ba abin da ya sa a cikin cikin sai fitar sassafe? Ai kya batta ko da kari ɗaya ne na tuwo ta ci ko?
Au ka ce ƙarata ta kawo kenan ko ka sako ta a gaba kuka taho.
Ni ba ƙararki na kai ba.
To kai yanzu tambaye ka. Yaushe rabon da ka kawo mana ƙwayan masara nan gidan? Ca nake yi tun faɗuwar damuna. Eh yanzu rabon mu da damuna wata nawa? Wata uku. Baka kawo mana komai ba. Sannan ga ta nan ta isa aure. Me za a yi mata? Bayan kuma duk ka riga ka sallama min ragama komai.
To shi wannan tallan da ake yi me amfanin sa? Na ɗauka ana yi ne don alfa kai asiri.
Shi yasa na ɗora mata idan ta je ta siyar ta kasi a zo a dafa abin kalaci da shi ko tunda kai baka kawo ba. Ko kuma so kake yi yanzu auren ta ya iso ga ta nan ta isa a kai ta ɗaki shikenan sai in ɗauke ta kan garwa in je in kai ta a dinga tsine min ana zagi na ana cewa dan ba ni na haife ta ba ko? Haka kake so?
Kinga ni yanzu ba wani tashin tashina nake ba, ba korafi nake akan tallar da take fita ba. Abin da nake miki magana akai kawai barinta da akai da yunwa kuma za ta fita. Wannan shine fa korafi na.
To lallai kuwa sai dai ka canza tsarin ka ka bunawa in dai kana so in zauna tare da wannan yarinyar, saboda wallahi ba zai yi ka ja mana abin zagi ba. Yawwa bayan ka saka mun raga makomai ni nake yi, sannan a ce ba za ta yi talla ba ya zama dole sai ta je talla. Za ki wuce ki bani guri ko kuwa sai ranki ya ɓaci yanzu nan.
Allah ya kyauta.
Ka wani ta so ta a gaba sai ka ce namijin gaske bayan ba fus. Allah ya zama dole. Yawwa.
Laraba! Ni za a yi wa rashin mutunci a gidana? Ni da gidana? Har yau a ce akwai wata yarinya ko akwai wata mace a cikin matana wacce take ji ta isa da kanta mai taurin kai ce da zan sa doka a gidana a zo a ce an karya mu, to wallahi ba isa ba. Ƙarya ne wallahi. Kun yi kaɗan duk gaba ɗayan ku, kun yi tsararo wallahi in na rabu da ku gaba ɗaya ka cokan ba ni da wata asara. Ku kuka yi asara. Ƙarya. Tana ina ne wai? Ku kuna ina? Ina take? Ina tambaya kuna tafai sumi sumi kamar an kwai ya fashe muku a ciki. Menene? Tana ina? Ke? Me kuke nufi? Yanzu kamar ni a gidan nan akwai wata wacce ta isa in saka doka ta karya mun? Gidan nan fa gidana ne ba na kowa ba ne. Ke? Za ki fito ko ba za ki fito ba daga ban ɗakin nan?
A to, da mu ne dai sai a ce muka magana sai a ce sharri muka yi mata. Kuma alhali kusan.
Saki ɗaya, biyu, uku, ki fita ki bar min gidana.
Alhaji, ka sake ni?
Na sake ki.
Na shiga uku.
Fice! Fice ni ci maki. Kin banza ki.
Ikon Allah. Kai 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 kai. Wai.
Man Bello.
Alhaji.
San da zuwa.
Barka da zuwa.
Na gajiya.
Na gajiya. Ya gari?
Alhamdulillah.
Wallahi keke ne ke dan ban matsala.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Kai ne kake tafi haka?
Wallahi na dan ma jima anan ina ta jira wallahi.
To.
Eh.
Ikon Allah.
Wallahi.
To ai ina kasuwa ne ni din ma.
Eh.
Kuma ka san ita kasuwar ce sai ka je ai ta zama ba wani abu ake ba.
Allah sarki. Kan abubuwan ne sai dai haƙuri. Kuma abin da yake faruwa kwararowar 'yan canan nan da suka zo suka cika mana garin nan. Komai yanzu su suke yi. Amma dai muna nan muna tattaunawa, in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen abu.
Ai gwara hakan gwara.
Wallahi eh.
Ya naga kuma kai kaɗai ban ga indan ba.
To na aika dai wajen kusan sau biyu an ce tana zuwa. To amma har yanzu shiru kake ji.
Wannan mu ai sakarcin banza ne, ai ba isa ba. Ai bai kamata a baka kai kaɗai ba, kamar Alhaji a baka nan. Bari in shiga in fito da.
To a Man Bello, a bita hankali, ka san indan danja ce wutar baya. Sai an bi ta hankali, hukuma ce kuma sai rarrashi.
Haba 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 Alhaji, haba do Allah, wannan ma ai ba ma zan ce bane do Allah. Ka bar wannan magana, ni bari in shiga in fito da ita. Haba, ai ba isa ba. Ya za ba kai kaɗai a tsaye, bari in shiga in fito.
To kaga Man Bello.
Na'am.
Kafin ka shiga. Na ji tun da kasuwar da ta ɗan yi wannan sai a ɗan yi
Alhaji, ba ka gajiya Alhaji, kullum kullum aiki aiki abu guda ɗaya.
Ba komai wallahi. Ai arziki ne wannan.
To bari in shiga in fito da ita, ai ba za a yi haka ba.
Billahi lazi babu inda zani sai dai ya ɗige.
Kin man daidai, me za a yi da mutum irin Alhaji Mati, mutumin banza wanda bai san mutuncin aure ba.
To ke sanin mutuncin auren ne yasa kike take magana, ba kya bin maganarsa? Eh?
Haba Alhaji, ka shigo gida babu sallama?
Ba zan yi sallama ba. In ban shigo, in na shigo ya san gidana ne, ko za a ce in fita ne ba gidana ba ne. A matsayina na mijinki zan shimfiɗa abu, amma sai ki bi ki take. To bari in gaya miki, idan dai ni Bello ina raye, wannan yarinyar Indo da ranta, to babu makawa ita ce matar Alhaji Mati, ko ana so ko ba a so. Au au, kuka zaki yi? To bari in fito, in ya so sai ki mai dalili, kin ji ko? Maza ina zuwa. Ta ji uwar bari.
Indo?
Na'am.
Kin ga idan kika je gidana za ki ji daɗi. A gidana ba a shekara ake zuwa maka. Sannan kuma akwai komai da komai na kayan alati. Zan kyautata miki fiye da yadda kike tsammani.
Haba malam, me yasa kake abu haka ba tsari? Eh? Kowa fa a garin nan ya san mutumin nan fa ba shi da riƙon aure. Aure saki ne fa.
Ke ba na son zancen maza, ki kuma rufe min baki. Ke da kin yi asara halinki. Ina magana kina magana. To duk garin an san aure sake yake, duk irin abun mutuncin da mutumin nan yake mun ba dole in bashi auren yata ba. Ko ana so ko ba a so sai ya aure ta. Saboda haka kake ƙara kuma shiga sharri ba shanu, wannan ba zancen ki bane. Kuma in gani in za a hana.
Idan ka gama zuba ka ni zan tafi.
Au, la ilaha illa. Zuba ma nake yi? Yarinya, kin yi kuruciya. Tun da dai ubanki na riga na sai, ai shi kenan magana ta tsari.
A'a, Hansatu, me ya faru naga kina share fuskanki? Me ya faru, wani abin ne?
Ki duba goron nan ki gani, ko rabi ban saida ba, kuma wallahi in naje gida ba zan bacci ba.
Ai kuma me yana son cike ke jawo kanki?
Na yi da ke ki rinka yarda da samarukan ki kin ƙi. To ni baki kalla ba, gashi Ado ya juye min duk kayan da zo da shi, amma kin ƙi ki yarda, kin fiye taurin kunne.
Gaskiya ni babana ya hana ni. Ya ce min kan in yadda da maza, barantana ma in shiga shagon.
Ansatu. Ansatu. Ansatu.
Haba Shafi'u. Wai tun yaushe nake fama da kai dan Allah ina tare da ka akan ka je ka karɓo min niƙan nan in tunda ita wannan shashashar bata dawo ba.
Haba na kalle ni fa da girma na kawai a ganni a injin niƙa na zo ɗauka, ai sai a min dariya. Kawai ki bari idan ta gama gantalinta ta dawo sai ta ɗauko miki. Gaskiya ki yi haƙuri, ba zan samu damar zuwa ba.
Akwai 'yar iskar yarinya, akwai mutsiyaciyar yarinya. A ce ki ɗauki talla tun safe har yanzu baki waiwayi gida ba sai ka ce tinkiya.
To ai laifinki ne inna. Saboda kin shagwaɓa ta har ta samu damar da za ta miki haka.
Ita ɗin banza, ita ɗin banza, ita ɗin wafi ta yi kaɗan tare na ni. Ko uwarta da take kwance a ƙasa bata isa tare na ni ba, ballantana ita. Wallahi bata isa ba.
To shikenan inna, ni ba ma fa wannan ba. Ki sallame ni na tafi gidan damben nan saboda yanzu ana can an fara, ya kamata a ce yanzu ina gurin.
Amma dan Allah ka biya ta kan tudu ka gani ko Allah zai sa ka ga wannan shashashar banzar. Ka biya fa. Iska mara mutunci in ta fita yadda ka san tinkiya ba ta iya waiwayar baya. Sai an nemo ta. Ga aiki kaca-kaca ta bar ni da shi.
Haba Balarabe, ya za ka shigo ɗaki babu ko sallama?
Mantawa ne.
Ya aka yi?
Isa ne ce a kawo miki.
A ina ka gan shi?
A ƙofar shagonsa.
To shikenan na.
Kika dawo min da goron nan kaya guda?
Dan Allah ki haƙuri.
Ba ni kuɗin, ba ni. To ina sule 10 yake?
Wallahi ban ci ba, Allah ban ci ba, dan Allah ki haƙuri.
To da baki ci ba yanzu kenan ƙarya ne miki?
A'a a'a a'a, dan Allah ki haƙuri.
To ki fito min da kuɗi na, in ba haka ba kuma wallahi duka biyu zan miki a nan gidan. Zan miki duka dawo min da kwantar da kika yi, sannan kuma in daki kuɗi na. Dan baki isa wallahi ki isa tara wallahi
Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Tabawa. Tabawa, dan Allah ki taɓa ƙofar nan. Tabawa. Ki ji tausayin yarinya nan, ki ji tsoron Allah dan Allah Tabawa. Tabawa.
ba mu abinci dan iska.
Tabawa. Yarinya nan tun safe take yawon talla sai yanzu ta dawo. Tabawa. Ki ji tsoron Allah fa.
Kullum na miki wasiƙa ba ki so kina ban hankali.
To nan ba na baka amsa.
Kawai ki faɗi gaskiya, kawai dai rubutun ki ne ɗan jagwalgwalo, kina jin kunya kake rubuto ne dariya. Wani ɗan kalmar soyayya nan kika rubuta ai duk ba wata damuwa.
Kai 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 kai, waye nan?
Baba ka dama.
Baban gidanku? Na ce baban gidanku? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba ne? Wai kawai ne irin marajin magana ne. Sha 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 mara kunya mai nacin tsiya. To bari in gaya maka, idan na ƙara ganin ka a nan sai na kwararraɗe maka fa. Ka ji na gaya maka ko? Mai nacin tsiya, ke goma kike a nan? Tafi gida. Au kuka ma.
Yaushe za ki daina kukan nan ne, Indo? Ce mutum ya yi ta abu ɗaya ba fashi? Tun a daren jiya kike ta kukan nan fa.
Inna, ba na son wannan mutumin Alhaji Mati. Ni Isa nake so. Wallahi Allah inna, idan har baba ya ce sai ya aura min Alhaji Mati, wallahi gwara ma na mutu.
Mutuwa? Ba za ki mutu ba, Indo. Kuma ba za a aura miki shi ba. Ba abin da zai sa ma aura miki shi, ki daina kuka. Ɗauki gyalen ki ki yafa. Mu tafi gidan babbanki Ali.
Ina kwana.
Da ban kwana ba kya gani? Na ce da ban kwana ba kya gani? Ki shiga ɗaki na, atamfa tana nan akan gado. Ki ɗauka, ki kai wa ta bawa matar ƙanin ubanki, ki ce mata sauran magana in na zo ma yi. Sannan kuma kin san cewa goro yana nan yana jiran ki. Kin ga dama ki je ki zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا Wa bussatil jibalu bassa.
Sadaqallahu alazim. Masha Allah. Lalle sai son barka. Alhamdulillah. A'a. Kai. Ina jin daɗin yanda karatun nan yake zama. Allah ya albarka ya shiga cikin al'amuran gaba ɗaya. Kin ji ko? Madalla.
Baba, saura na English da ka ce za mu yi.
English kuma yanzu? Ki haƙuri. Yanzu ba za mu samu damar mu yi karatun English ba. Saboda sauri nake zan tafi ɗaurin aure. Yawwa. Safe-safe. Shikenan ko?
Dama akwai abin da na so in gaya ma.
Menene kuma?
Ranar nan ne da nake dawowa daga makaranta. Shine wani yake ta bina, wai shi so na yake.
Kai kai kai.
Baba, ya kana dariya?
Eh mana, in kina son sa ai kawai sai mu sha biki.
A'a. Ni na fi son in cika ma burinka. In gama makaranta, in zama likita, sannan kuma sai wanda ka zaɓan min zan aura.
To, Allah shiga cikin al'amura. To yanzu mu daina wannan hira haka. Ki je ki kai mun ruwa na banɗaki. In na dawo ma ɗora.
Ta.
Amma fa gaskiya malam, ana nuna min wariya a gidan nan fa. Saboda Allah, a ce yarinyar nan wai kafin ta gaya min magana ni sai ta fara gaya maka a cikin gidan nan, bayan ni da ita muke ɗaukar dogon lokaci mu wuna a cikin gidan nan kafin ka dawo.
To yanzu kishi kike? Haba da Allah, yanzu tsakaninki da Allah, idan yarinyar nan bata saba da ni ba sai yaushe kuma? Haba. Haba.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
A Habi? A'a, sannun ku da zuwa.
Na'am, zauna zauna, lafiya lau. Ina gajiya? Kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi. Habi, ya gida?
Lafiya kalau. Ya yaran?
Lafiya kalau.
Baffa, ina wuni?
Lafiya lau Indo. Ina gajiya? Kuna lafiya ko?
Lafiya kalau.
Indo kenan. Indo dai kin ki makaranta ko?
Ba daga ni ba ne, daga wurin baba ne.
Wurin baba ne ko? Ba komai. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Okay, kin kai ruwa? To, shi kenan.
Ya makaranta?
To, ku gaida gida ko?
Alhaji, a wurinka muka zo.
Wuri na kuka zo?
Eh. Indo, tashi ki je wajen Safiya ki jira mu.
Allah sa dai lafiya.
Lafiya ƙalau.
Shi kenan Indo, kin ɓuya makarantar ma kin daina zuwa gaba ɗaya.
Safiya kenan. Ke ma kin san yadda babana yake, ba kaman babba ba ne ba. Yadda ya ɗauki rayuwarki da muhimmanci.
Haka ne, sai haƙuri.
Ni fa ko sai in dinga ji da ma babba ne babana. Saboda yadda ya ɗauke ki kuma yadda ya ɗauki rayuwarki da muhimmanci. Amma ni babana kullum sai dai faɗa. Yanzu ma.
Kinga, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki da Allah.
Lallai abin da ya ishe ni haka. Ya ce yana ji yana gani. Ya nemi sa rayuwar ɗansa cikin halaka.
Ki haƙuri, ni zan mun magana. Kin san kowane mutum akwai yadda Allah yake halittarsa. Bello tun muna ƙanana taurin kai ne da shi. Shi ne dalilin da ya sa ya kasa samun ilimi tun muna yara. Ki haƙuri don Allah. Ki haƙuri.
Kai malam daban ne cikin mazaje. Bayan zance nuna guda kuka sha da shi. Kalli yadda kake zaune da iyalinka cikin jin daɗi da fahimtar juna.
Amma ni ban isa ko kallon arziki gare shi ba. Ban ma isa in faɗi magana ya ɗauka ba, domin ya raina tunanina. Balantana ma ya tsaya saurari buƙatun ɗan shi. Na gaji wallahi Alhaji, na gaji.
Kin ga Habi, ki bar Indo a nan. Ni zan masa magana. Ita sai ta zauna a nan gidan. Ni zan je in same ni zan kuɗin magana. Ki haƙuri, zan man magana insha Allah.
Ki yi haƙuri Habi, don Allah ki daina kukan, ki yi shiru haka ya isa. Ki yi haƙuri da Allah.
Hajiya, hajiya.
A'a. Ƙawata. Ashe kin fito ne?
Sannu.
Ina ta neman ki ban ganki ba, ina kika shiga?
Wallahi. Na zo nan ɗin ne ba ciniki, shine na ɗan shiga cikin gari.
Kiko kin ga tun ɗazu Lado ya mun juye, kin ga yasa ma na rabar wa almajirai. Za ki ci ne?
Da ku kin taimaka min dan wallahi ko abincin safe ban ci ba.
To. Sannu ƙawata, kin ɗauko yunwa fa. Ɗazu Makir ya zo neman ki. Ƙawata fa da dukkan alamu fa yana son ki.
Gaskiya ni tsoro nake ji.
Tsoro. Ni kuma abin jin tsoron. Kin ga, zo ki ci. Zo. Zo ki ci. Ha, sai ka ce ba a zamani ba.
Na je kasuwa ai, ban same ka ba.
Eh, ikon Allah. To, ni ɗin abin da yasa saboda kasuwar ce.
Eh.
Mun dai kaga kasuwa tana ja to sai dai in sallah ta yi. Amma duk abubuwan wallahi sai a hankali, sai dai addu'a. Wallahi.
Allah shiga cikin lamarin, Allah ya rufa asiri, Allah don zatin ka, Allah ka shiga cikin al'amarin nan ba.
Amin saboda amin yaya. Amin yaya, amin.
Magana ce kan yarka Indo. Gaskiya ne, mun yi magana da kai ka ce kai ba za ta yi makaranta ba, aure za ka yi mata. Kuma alal haƙiƙa na goyi bayan ka, domin aure suna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi wasa da ita ba. Kuma dai, ai duk yarinyar da kai munzalin aure ya kamata aure da ita. Amma fa ga wanda take so ko wanda ya kamata. Abin baƙin ciki sai na ji wai Alhaji Mati za ka ba ‘yarka. Bayan ka san duk garin nan ba wanda bai san halin Alhaji Mati ba. Haba, Bello, ya kamata duk abin da za mu yi mu riƙa tunani.
Yaya kai ma a ce wannan munafucin ya same ka kenan.
Yanzu akan maganar ‘yarka har kake maganar da munafunci. Haba, a duk garin nan ka rasa wanda za ka bawa sai Alhaji Mati.
A'a, ni fa ba ina nufin kai ne munafikin ba ko kai kan munafuncin. Wa'yanda suka zo suka gaya maka zancen nan su ne munafukai. Da sun haƙura ma da kaina ni zan zo in same ka mai zancen auren nan na yarinyar nan. To amma tunda sun zo sun yi, ai ya zama munafunci. Kuma yaya, ni fa bana son a riƙa shigar mun harkar iyalina, saboda ni bana shiga harkar iyalin kowa, kowa isan ga sani in yi tawa. Wannan shine.
Yanzu har ta kai ga haka, Bello, ni kake gaya wannan magana Bello?
A to ai gaskiya ne.
To ina so in tabbatar maka idan ina da raina ina numfashi, in dai har ni ne zan aura wa Aisha aure, ba zan ba. Ba zan aura mata da Alhaji Mati ba.
Yaya, da aure da arziki da mutuwa duna Allah ne.
Mutumin nan na riga na karɓi sadaki a hannunsa na yarinyar nan. Idan ka ga ba aure bai auri wannan yarinyar Indo ba, sai dai in bayan raina, bayan na mutu. Amma in dai da raina to sai na aura masa ita. Saboda haka abin da nake so yayan baka shawara, tunda baka ɗauka yarka ba ce wannan, kake so a mata auren da ba ta so, da ni kuma ba na so, ka bari idan ka tashi auren da yarka sai ka ba wanda ranka yake so. Wannan shine kawai.
Bello, kai ɗan uwana ne, ba baki zan ma ba, ba mugun fata zan ma ba, amma ina so in tabbatar maka da irin wannan sai kai da na sani.
In Allah ya da yarinya ta ba za ta lalace ba. Haka kawai yarinya tana saka rubutu tsakanin iyayenta, ta balaga ta girma, ba za a aurar da ita ba, sai a riƙe mata wani fata. To insha Allah wannan fatan ba zai hau kanta ba, yata ba za ta lalace ba. Ba ma daɗi wannan, na ɗauka ma wani zance ne, inda dan wannan ne ka kira ni da ban ma zo ba.
Bello! Eh, Mudi Marshal! Mudi Marshal! Eh, Mudi Marshal!
Kai, wai waye wannan ne?
Ni ka ce tambaya ne nan? To mata ne ɗallan.
Ɗan ya aka yi ne?
Kamar ya aka ya maka da kai kuɗaɗe na aka bani.
Shine zaka zo kana wani bubbuga min ƙofa, ka bari in na zo majalisa mana, ai zan kawo maka sani.
Ni ka ce in bari ka zo majalisa da kuɗi na rufa ma asiri, Allah shiga ka ban kuɗi na kaji.
Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ka mun ba ɗan lawan.
Tutu da so nake ka ji daɗi, Allah shiga ka ɗaukon na ji.
Wallahi ban ji daɗi ba. Ka bari in na zo majalisa zan kawo ma.
Kai ƙarya, Allah shiga ka ɗauko min.
Kai banza ne wallahi.
Allah tsira na malam.
Dan manzan Allah.
Dalla yi min na ku haɗa ma mari dama harkar da kace kenan.
Mallam. Mallam. Kai fa mutum ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Kai
Mallam.
Menene haka?
Sai na kama ta a shagon Mudi Matar kifin mazar kwaila.
Hansatu?
Hansatun kwa gata nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hansatu, abin da kika aikata kenan? Abin da zaki mana kenan? Mu zaki jawo abin kunya? Shikenan mun gode kaji, mun gode je ka. Hansatu a shagon Mudi. Maza ce shiga cikin ɗaki ka ɗauko min madoki, ka zo ka taya ni yau murmurmuɗi shagiyar yarinyar nan, munafuka al'umma.
Dan Allah ki haƙuri.
Wayar iskar yarinya.
Bi al'amarin nan man a hankali.
Munafuka an ba hankali, ba ku ne masu zagin mutanen ba.
Ya kamata jikin ta ya gaya.
Duba da ki ga abin kunya da yarinyar nan ta ja mana.
Ba Allah, ban taɓa zuwa ba Allah sai yau dan Allah na.
Wa kama ta ɗakin Mudi Market.
Subhanallahi.
Balaraba, ke ma labari ya same ki?
Allah muka kuka shi ni da zaune a gida yara suka zo suka same ni wai an samu Hansatu da yaron shi.
A ɗakin Mudi Market, ɗan abu karɓa karɓi madoki ki taya ni kan hannunki ya ciwo, bari in ɗauko tashi.
Wannan abin.
Ta mutu.
Ta muta ina, kar ka ƙara kiran mutuwa a nan gurin. Dan neman jafa'in tsiya, su ma ta yi.
Mutuwa ta yi?
Su ma ta yi na ce.
Yanzu abin da zaki aikata min kenan Hafsatu. Abin da zaki min kenan?
Ka gwara da ka gani da idon ka dai gashi nan ba ƙarya aka mata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ya kuma ka ɗebi kuka ka tafi haka shikenan ka tafi ba abin da za ka yi mata? Ya yi kyau. To idan kai zuciyarka ta mutu, mu tamu bata mutu ba.
Wato Malam Zangira.
Na'am.
Ni fa sha'anin tarbiyya
Eh.
aiki ne da yake kan kowa.
Gaskiya ne Malam Idi.
Bai kamata a ce ɓangare ɗaya ya ɗauke idonsa daga maganar tarbiyya ba. Ya bawa ɗaya ɓangaren.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
To wannan shi ne abin da nake ta zama ina tunani.
Gaskiya ne wannan, wato wannan magana ta kafa ta da makankara. A rubuce ma haka take.
Ni yanzu shi yasa nake ta ƙoƙarin yadda zan ga tarbiyya ta miƙe. Haka ne? Ke Kande, ba ki ga mutane ba za ki wuce?
Ai ban san ku ne a wajen ba.
Kande? Lafiya lau. Ya na ga gyalan naki a ƙugu. Me yake faruwa?
Au, la na manta ma baba a shi a nan na saka.
Malam Idi, ya aka yi ne na ga duk kamannin ka sun canza? Me yake faruwa? Ba haka muke shirin da kai da ba, na ga duk ka cancanza ka hargitse wanda ban haka. Ya kai?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
A'a. Sannunku.
A malam.
Na'am.
Har malam Zanginan ya tafi ne?
Malam Zangina ya tafi. Ashe mai ɗakin sa sai ta samu ƙaruwa. Shine izo ya gaya min. Daga nan kuma sai muka shiga tattaunawa kan waɗansu al'amura da suka sha min kai.
Haka yake.
To amma yanzu ma ajiye harkar suyan nan zaki. Ke kan dai karɓe ta suyan nan domin ke akwai magana da nake so mu je ɗaki yanzu. Ina da magana da ke mai mahimmanci.
Ni?
Ƙwarai kuwa, yanzu yanzu kuma.
To malam.
Eh.
Taso kan da ke karɓar mai.
To yanzu hama me kika fahimta ne game da Kande?
Malam, kamar me fa?
Shin baki kula da cewa tarbiyyar yarinyar nan duk ta sassauya ba? Kuma ma dai yarinya mai shekaru kamar nata bai kamata a ce tana fita irin yadda Kande take fita ba. Wai yanzu Kande a garin nan sai ta fita ta yawo ba lullubi a kanta, ke kanta ko a ɗan adiko babu.
Haka ne malam. Malam, Kande ta koyo rashin kunya yanzu. Ban isan wa Kande magana ba malam, yanda ka san kamar da sa'atta take magana. Ga tallan nan da take tafiya malam. Idan ta tafi ba za ta dawo akan lokaci ba malam. Gaskiya abin nan ma yana ɗaure min kai.
To idan ku haka ne, duk lokacin da tarbiyyar yarinya ta zama tana aikata ta irin wannan yadda Kande take, wannan fa yana nuni da cewa alaƙarta da maza ta yi nisa kenan.
Maza kuma malam?
Maza mana. Ko da yake ke kina nan gida ba lallai ne ki sa ido ki ga abin da yake faruwa da ita ba, amma akwai canje-canje masu yawa. Kuma kina da labarin abin da ya faru ga ƙawarta Hafsat 'yar gidan Malam Lawan?
Haka ne malam. Ita ma ai ba laifinta ba ne. An ce mata uba ce ta yi mata asiri malam.
Asiri? To ma aje wannan zancen. Ko ma dai menene aka yi? Mu ya haramta a gare mu mu zuba idanu tarbiyyar yarinyar nan tana lalacewa a gabanmu. Babu wani mataki da muka ɗauka.
Gaskiya ne.
Kuma ni harkar tallan nan ma ina ganin gaba ɗaya idan zai zama hanya ta lalacewar yarinyar nan, a haƙura gaba ɗaya a yi shi, tunda dama ana yin sa ne ɗan a rufa wa juna asiri. Ko me kika gani?
In Allah yadda malam, tallan nan ma da take yi ta daina. Abin da muka samu a baya, Ubangiji Allah ya amfana.
Yauwa, yanzu kika yi cikakken fahimtar abin da nake so ki gane. To idan ku haka ne, me zai hana yarinyar nan mu yi ƙoƙari mu aurar da ita a huta?
Haka ne malam, wannan kuma gaskiya ne. Daman akwai yaron nan ɗan gidan Bulki mai gurasa. Ya daɗe daman yana santa. To malam, ai kamata yi a samu a yi musu magana. In ya so ya fito a yi mata aurenta, kowa ya huta, ko ba haka ba?
To kin ga ban katse ki ba. In Allah ya yarda zan haɗu da mahaifin yaron nan, zan yi magana da shi akan wannan harka. Idan abun nan mai yiwuwa ne, ni fa gaba ɗaya ba ma na so a wuce wata guda ba a yi auren nan ba, duk mu haɗu mu huta. Idan ba haka aka yi ba, hankali na ba zai kwanta ba, hama ba zai kwanta.
Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Kin ga ba abin da duka zai canja. Babu.